Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kasance shine masani, mai kallo, mai gani dangane da abin da bayinsa suke aikatawa. Godiya ta tabbata gare shi wanda ya sanya aljannar Firdausi ita ce masauki ga bayinsa. Tabaraka wa ta'ala, ma'abucin baiwa da ni'imomi, mai kyautatawa zuwa ga dukkan halitta gaba ɗaya. Shi ya halicci duk kowa da komai kuma ya ajiye shi a matsayinsa. Ina shaidawa babu abin bauta da dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai. Shi ya halatta halal kuma ya haramta haram. Shi ya hana yin almubazzaranci da dukiya da wuce gona da iri a cikinta. Ina shaidawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, zaɓaɓɓe ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi ya fi kowa a cikin manzannin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabi Muhammad alaihi salatu wassalam mai shiryarwa, mai bushara, mai kuma gargaɗi, mai kira zuwa ga hanyar Allah ɗin, kuma fitila ce mai haskakawa. Tsira da amincin Allah tabbata ga wannan bawa sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓe, da shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa, suka bi hanyar su, waɗanda suka kyautata, suka taƙaita, suka yi rayuwa tsaka-tsaki, ba rayuwar almubazzaranci da wuce gona da iri ba. Ba su yi almubazzaranci ba kuma ba su yi rowa ba. Allah ya ƙara musu yarda da aminci da wanda suka bi su da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana, ina muku wasiya da kaina da mu ji tsoron Allah a cikin mu'amalolinmu dangane da dukiyar da Allah ya ba mu. Wannan huɗuba ta yau tana magana ne akan haɗarin almubazzaranci da ɓarna da dukiya da wasa da ita da kecire ni da kuɗi akan al'amura ci ko sha ko sutura ko abin zama ko abin hawa ko biki ko na abu makamancin wannan. Ina muku wasiya da ni da kaina mu ji tsoron Allah akan dukiyar da Allah ya ba mu. Ka tuna cewa wani bai samu ba, kai Allah ya ware ka ya baka, to ka bi a hankali wajen gudanar da arzikin da Ubangiji ya baka. Kada ka wuce gona da iri akan sarrafa kuɗin da Allah ya baka da dukiyar da ya baka. Wanda ya ji tsoron Allah ya yi taƙawa shine zai samu kuɓuta da rabauta. Wa yunajji Allahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su' wa la hum yahzanun. Albishir Allah ya a cikin wannan aya yana kuɓutar da waɗanda suka ainihin ji tsoronsa, ya kuɓutar da su, ya rabautar da su, babu wata damuwa, mummunan abu da zai same su, kuma ba su yin baƙin ciki a lahira. Allah ya samu cikin su. Addinin Musulunci addini ne gamamman addini da ya taɓa ko'ina a cikin rayuwa. Kar ka ɗauka bai yi magana akan kuɗinka da dukiyarka ba da arzikinka ba. Kar ka ɗauka addinin Allah bai yi magana akan albashinka da salaranka ba. Ya yi magana akan shamilun ne li jami'i manahil haya. Addini ne da yake tsara wa mutane yaya za su rayu a wannan duniya don su samu babbar riba a lahira. Shi yasa ya kafa ƙa'idoji da dokoki hatta wajen ciyarwa, dokoki masu muhimmanci. Ya nuna wa mutane idan mutum ya mallaki wani abu baya kashe wannan abin da ya mallaka da yanda ya ga dama, da ra'ayin da ya ga dama, da hanyar da ya ga dama. A'a, sai ya yi bayani mutanen ƙwarai ga yanda suke sarrafa dukiyarsu yadda Allah yake so. Walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda in sun zo ciyar da dukiyarsu ba sa al-israf, wuce gona da iri, sannan kuma ba sa yin ruwa, suna nan dai tsaka-tsaki. Ba za su ballagaza da dukiyarsu su ta zubar da ita don Allah ya ba su ita ba. Wani haka Allah ya ajiye masa arzikin, baya shan wahala yake samun shi. Wani kuma sai ya sha wahala kafin ya nemo abin da zai ci. Wani kuma duk abin da ya daga ya sa shi a kasuwa kawai riba yake kawo masa. Gidaje, motoci, shaguna, kadarori, harkoki, kawai yana zaune kawai Allah da ke ta ji na kuɗi. Haka Allah ya ga dama ya tsara masa. To amma kuma ya tsara masa ya zai kashe kuɗin. Wani kuma yana nan tun da yake a rayuwarsa kullum cikin wahala yake. Duk rana sai ya fita ya nemo abin da za a ci. Haka Allah ya ga dama ya ajiye shi kuma. Kuma ba wai dan Allah baya son sa ba.
Shi ya ce masa ya yi haƙuri ga yadda zai rayu, shi ma wancan mawadaci aka ce ga yadda zai rayu. So addinin Musulunci addini ne wanda yake ɗan tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar haka ne muka sanya ku zamanto al'umma 'yar tsakiya. Wannan sai ya ƙara wa shari'ar hikima da haske. Zukatan masu bin shari'ar sai suka samu karɓuwa da matsayi a wajen Allah. Shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce shari'ar da take tsaka-tsaki a cikin dukkan shari'o'i da hukunce-hukunce, kuma ita ce shari'ar da ta dace da kowane lokaci da kowane zamani. An yi mana adalci a cikin zamantakewar mu, kamar yadda kuma aka yi mana adalci hatta wajen ciyarwar mu, cin mu da shan mu da suturar mu, al'amuran mu na addini na duniya da na addini gabaki ɗaya. Allah ya zargi masu wuce gona da iri da almubazzaranci a cikin dukiyar da Ubangiji ya ba su, kamar yadda kuma Allah ya zargi marowata wanda su kuma ba sa bayarwa. Menene bambanci tsakanin al-israfu da at-tabzir? Kalmomi ne guda biyu da sukan shiga cikin junansu, amma dai akan ce al-israf ana nufin mutum ya ciyar da dukiyarsa ta hanyar halal, amma ya wuce gona da iri. Halal ne ya yi amfani da dukiyar ya ciyar, amma sai ya nuna almubazzaranci a ciki. Kaga almubazzaranci ya shigo. Israf shine kai ta bayarwa ko kai ta ciyarwa amma ka wuce gona da iri a wajen ci, a wajen sha, a wajen sutura, a wajen zama, a wajen kowace irin mu'amala da za mu buga misalai a kai. Wannan shine al-israf. Ciyar da dukiya ta hanyar halal amma a ƙetare hanyar da shari'a, ma'ana iya gwargwadon abin da shari'a ta ce a yi na wannan abin, sai a wuce gona da iri da shi. Abinci a gida an ce a ciyar da iyali, kar a bar su cikin yunwa. To sai aka zo aka kawo abincin kuma sai ake wulaƙanta shi, saboda Allah ya hore maka, baka da matsalan buhunan shinkafa, baka da matsalan katan-katan na taliya, baka da matsalar madara, baka da kaza, sai a gidanka sai ake yin abincin ana zubar da shi ta kwata. Da an ci an ci kawai bara a ɗauka ba almajiri a mutunta shi ba, saboda kuna da wadata sai ku yi ta zubar da abinci a bola. Da yawa daga cikin gidajen mutane, wasu wallahi a unguwannin da akwai ko almajiri ma babu, abinci zaka ga ana zubarwa saboda akwai wadata. Mai gidan bai san matsalar ya je ya awo ba, so matansa sun gina akan haka, yan aikin ma haka, taliya zaka ta ganin ka ta kwata tana zubewa. Mayi a cikin abinci, wannan al'amari dai a tambayi mata kawai. Kuma an fi kecere ne a wannan lokacin da aka zo biki ko nuna wa mutane ana da wadata. Ɗabi'armu ne, halinmu ne. Wani in Allah ya bashi wadatan baya tuno lokacin da yake cin wadatar, baya tuno wani bai da shi. Abdurrahman dan Auf mawadaci ne, mai kuɗi ne cikin sahabbai. Yayi azumi wata rana ga abinci a gabansa, sai aka yi mai sallama. Ya je sai ya tarar da wani bawan Allah ne ya zo ce da Allah bai da abin da zai ci ya taimaka masa. Ya dawo ya fashe da kuka. Ya ce yanzu muna cikin wannan yanayi, ni yanzu nan gashi zan ci abinci zan yi kaza, ga wani yana da buƙata abincin da bai ci ba kenan buɗe baki zai yi haƙura, ya ɗauka ya ba wannan bawan Allah. Kuka yi ta yi. Ni ko ni da kai yaya muke yau? Musamman wannan da Allah ya rufa musu asiri. Haramun ne almubazzaranci da abinci, haramun ne almubazzaranci da kaza. Wasu ana ba da labari wani ake saboda wai nuna isa, wanka fa wanka, sai a samu ruwan roban nan a ta tsiyayewa, a sa 'yan aiki su ta tsiyaye shi a cikin baf na wanka. Ruwan roba da ake sha, ruwa na roba da ake saya naira 100, 200. Saboda ana da wadata, wai an je wata munasaba, wai wani abu dan a nuna akwai wadata, shi aka je aka yi ta tiltilawa ana zubawa, da shi ake yin wanka. A yayin da wani yana neman fiwa wata guda ɗaya da zai sha, wallahi bai da shi, sai dai je sha na rijiya ko na famfo. A tabzir, almubazzaranci a wajen sutura, almubazzaranci a wajen zama. Mutum ya ta kashe kuɗi a banza wurin da ba iya zama zai a ciki ba. Ya zo ya gina gida duniya guda. Na'am, Allah ya hore maka gina gida ƙato, kai duk abin da za ka yi. Amma an tambaye shi sai ya ce wallahi sai ya wata 6 ma wani ɗakin bai shige shi ba, kuma ba kowa. Matarsa kuma ta hana shi ya ƙara aure. Ya gina gidan kuma gashi nan ba kowa, sai aljanu suke kwana a ciki. Me amfanin gidan? Uwar da ta haife shi in ta kawo mai ziyara sai dai a sa ta a boys quarter, saboda matarsa ba za ta bari a shigo da uwarsa ta kwana a wannan gurin da igina ba. Falo yana ta yin ƙura, an kashe miliyoyin kuɗi a kujeru, Kullum 'yan shara ne, ana ta shara kawai, ba mai zama a ciki. Kala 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 kala, saboda Allah ya bashi wadata, bari ya zuba kuɗin a wurin. A lokacin da makotansa suna kwana da yunwa, ba abin da za su ci. In an yi magana ce Allah ya hore masa ya gina gidan da zai zauna, wala tansa nasibaka minad duniya. Bature da yake son duniya, yake zaburar da mutane akan duniya, ka je ga gidansa. Ya gidan bature yake? Iya buƙatarsa yake ginawa, da shi da iyalinsa kurin. Baya gina tafka tafkan ɗakuna da falika iya ganinka, a ta saye gidan makota, amma ba abin da zai yi da shi, baya yi. Riga iya wanda zai sa yake yi, mota iya wanda yake da buƙata yake yi. Me amfanin ka zo kai ta zuba kuɗi akan abin da ba zai yi maka amfani ba? Saboda kana gadara Allah ya hore maka gida duniya gari guda ba kowa a ciki, sai dai a ta bayan fulawa kawai. Shine wani ya gaya wannan uwa zai kashe kuɗi, ya ce ina baka shawara kar kai nadamar da na yi. Na samu kuɗi, na yi kaza, na yi kaza, amma kaga gidan nan Allah kaɗai ya san abin da yake ci mu. Kuma iyakacin ni da matata, duk 'ya'yana duk sun yi aure sun tafi, ba kowa. Mazan sun tafi, matan sun tafi, daga ni sai ni sai masu aiki. Ga gidan nan na rasa yadda zan yi. Uwata ta mutu, ubana ya mutu, ni ko ba zan ɗauko makoci in sa shi a gidan ba. Ga ɗakunan nan suna nan suna zaune, na kashe musu kuɗi, faluka da ɗakuna da gadaje. Wani kuma ya je ya zuba kuɗi, ya kashe miliyoyin kuɗi, ba a garin yake zaune ba, sai ya shekara sau ɗaya zai zo gidan, sau ɗaya, amma bai yi tunanin da ya zai yi wa kansa tsarin da zai amfana wani ma ya amfana ba. Tabzir kenan. Ɗan adam idan ba a yi masa ƙa'ida ba akan abin da ya mallaka, sai ta kashe kuɗinsa akan abin da ba shi da amfani, da gadara cewa halal ɗinsa ne. Ya kamata mu kula da wannan. So wannan shine al-israf. Ka kashe kuɗinka ta hanyar halal, halal ne, ba ta hanyar haram ba, giya ka saya ba, ba caca kai ba, amma kuma ka ƙetare iyaka wajen kashe kuɗin. Tabzir kuma shine sarful mali fi ghairi wajhin shar'i. Shi kuma ya ɗauki faɗi ne. Duk dukiyar da aka kashe ta ta hanyar da ba halal ba sunanta almubazzaranci. So israf ɗin yakan tashi daga matsayinsa na israf sai ya tsallaka ya shiga tabzir, ya zama almubazzaranci, wuce gona da iri akan sarrafa dukiya. Ka yi alheri, ka yawaita yin alheri, kada kuma ka yi rowa, kada ka yi ƙwauro. Kashe dukiya akan saɓon Allah, caca, yana da miliyoyin kuɗi kawai ba yanda zai, suna cizon sai je shiga caca. Take-take yanzu yanzu sai ya buga sai a ci shi naira miliyan 300. Ba abin da ya dame shi, saboda yana da kuɗin na banza ne, baya jin ciwo akan wannan kuɗin. Shan giya da taimakon mashaya giya. Akwai wanda shi ba zai sha ba amma zai taimaki mashaya. Shaye-shaye, tsotse-tsotse, shan taba da ƙwayoyi da sarrafa wannan dukiya ta wannan hanya, duk sunansa almubazzaranci. Da amfani da kuɗinka wajen hana addinin Allah ya ci gaba. Kuɗinka duk lokacin da za a yaƙi musulunci, a yaƙi musulmai, to da shi ake amfani, kuma wai kana sallah. Za ka iya kashe ko nawa ne saboda a hana gaskiya tafiya, a hana faɗan gaskiya, a hana aikin Allah. Wannan duk almubazzaranci ne. Allah ya ce ku ba wa na kusa da ku hakkinsa, ku ba wa miskini hakkinsa, ku ba wa matafiyi hakkinsa, kar ku yi almubazzaranci. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wala tubazzir tabzira. Lalle masu yin almubazzaranci yan uwan shedan ne, abokanan shedan ne. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kaga dukiyarka ce ka ɗauka kai amfani da ita, amma yau dukiyarka ta mai da kai ka zama abokin shedan, ka zama ɗan uwan shedan. Wuce gona da iri da almubazzaranci sako ne, Allah baya so. Shi yasa Allah ya ta zargin masu yin almubazzaranci. Yace yana ba mu labari akan ni'imomin da ya mana tabaraka wa ta'ala a cikin suratul an'am. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ba mu gonaki waɗanda suke da tsirrai, waɗanda suke shimfiɗuwa su kwanta a bayan ƙasa, irin su kankana, irin su ainihin wato kabewa da sauransu. Waɗanda su ne ma'arushat, waɗanda suke kwanciya su miƙe a bayan ƙasa. Wa ghairu ma'arushat, da kuma waɗanda suke ba irin waɗannan ba, ba masu shimfiɗuwa suna bin ƙasa ba, masu kafuwa su dasa ainihin tushen su ya rinka zaruwa cikin ƙasa, kamar irin dabino da sauran bishiyu da sauran shuke-shuke. Shine wa ghairu ma'arushat. Ya ba mu dabino, ya ba mu shuke-shuke, mukhtalifan ukuluhu, wanda cinsa ɗanɗanansa yana da bambanci.
Kaga wannan gashi, wannan dibino ne, wannan dibino ne, amma an ka sa baki sai ga bambancin su wajen ɗanɗano. Wancan kanya ce, wannan dabino ne, wannan goruba ne. Ga su duk 'ya'yan itace ne, amma kowanne idan ka sa a baki sai ka ji mukhtalifan ukuluhu. Ya ba mu zaituni, ya ba mu rumani, mutashabihan wa ghaira mutashabih. Akwai waɗanda sun yi kama, mutashabihan, sun yi kama a ido a kallo, wa ghaira mutashabih, amma ba su yi kama ba a wajen ɗanɗano. Idan ka ɗaga su duk mangoro mangoro ne, wannan mangoro ne, wannan mangoro ne, sun yi kama mutashabihan, amma wa ghairu mutashabih, yayin da ka gutsuri wannan sai ka ji ɗanɗanansa daban, wannan ɗanɗanansa daban. Yanzu kankana ɗin nan akwai jar kankana, akwai farar kankana, akwai yelon kankana, akwai ruwan lemo-lemo, ana sarrafa ta kala-kala kankana, amma duk a bayanta sunanta kankana. Duba gwanda, duba kankana, duk kamar gidansu ɗaya, fasawa ake a yanka. Mutashabih, sun so su yi kama da juna wajen ƙwallon, amma kuma wa ghairu mutashabih, in ka zo ci ɗanɗanon su ba iri ɗaya ba ne ba, taste ɗin su ba iri ɗaya ba ne. Duk wannan ni'imomi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Allah ya ce ku ci daga 'ya'yan itatuwan nan kuma ku ba da hakki ranar girbi, amma wala tusrifu. Ka gani, ya ce kar ku yi al-israf, almubazzaranci, wuce gona da iri. Yace innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son masu wuce gona da iri a cikin arzikin da Ubangiji ya ba su wajen abinci. Hatta abinci ka sa a gidanka a dafa ma abincin da kake da buƙata, ba daidai ba ne ka zo ka dafa shi fauƙal haja. Mata, ku ji tsoron Allah, masu almubazzaranci da mai, masu almubazzaranci da magi, masu almubazzaranci da shinkafa da taliya da gari da waye. Dan bini bini in kana shiga gidanka, kana shiga kicin ɗinka, zaka sha mamaki ka ga yadda matanka suke rugurguje ka baka sani ba. Lokaci lokaci yana da kyau ka rinka kai ziyara, ka rinka duba wai me ake yi. Ba daidai ba ne kurin kai ta tura kuɗi ana siyo mai, kai ta tura kuɗi ana siyo shinkafa, ana siyan taliya, kawai an ce ma ya ƙare ka kawo. Rinka zagayawa kana bin ka ga ya ake zuba 'ya'yanka abinci. Duba ka ga yaya tarbiyyar abinci a gidanka yake. Yaro ƙarami zai ɗebo abinci cikin plate, da ya ci cokali ɗaya biyu kawai sai tantsarar da shi ya tafiya bashi. Yayi ne a wurin masu shara su zo shara, kawai a haɗa shi a cikin shara. Duba bolar gidanka, nan ne zaka gane matanka suna ma almubazzaranci ko ba su yi maka. Kar ka ce Allah ya maka wadata ka fi ƙarfin wannan abun, ba fin ƙarfi ba ne, tarbiyya ce. Hatta cin abinci ana yi masa tarbiyya. Ban yi maka maganan hotel hotel ɗinmu ba, subhanallah. A dafa abinci a gama yadda za a yi da shi, a zubar da shi kawai a bola. Inda aka ci gaba nan Sudan, duba nan Sudan da take kusa da mu ne, ɗabi'unmu sun kusa su yi daidai da su. Wallahi malam, duk hotel da gidan sai da abinci akwai ƙungiyoyi da aka yi. Ina faɗin wannan, Allah ya sa mu samu irin wannan ƙungiyoyin a ƙasar nan. Ƙungiyoyi ne suka buɗe banki na abinci, sunansa Banku Ta'am, bankin abinci. Ka san me suke yi? Zuwa suke sai su je su bayyana kansu, su rijista da gwamnati cewa su banki ne na abinci. Duk talaka a garin da yake baya samun abincin rana ko na dare ko na safe, ya zo ya yi rijista a bashi kati fi sabilillahi. Su kuma suna da motoci, masu kuɗi sun taimaka musu sun yi motoci. Duk wani hotel idan sun gama abincinsu na rana, maimakon a zubar da shi a bola, a sa shi a bayan hotel a markaɗe shi, motar shara ta ɗiba, sai su rinka kai kwanukansu ana zuba mu, sai su rinka kawowa wannan bankin. Gida ne guda za a yi shi inda ake zubawa, suna da kicin ɗinsu da dama, sai a kawo wannan abincin. Hotel ɗin kwana su je su ɗebo. Hotel na cin abinci, idan an ci abinci da daddare irin ƙarfe 12 an gama, ya za su yi da wannan abincin? In ma ma'aikatan za su bawa, to ma'aikatan wasu mawadata ne, ba za su ɗebi abincin su tafi da shi ba. Wasu kuma in ma sun ɗauka ake da sauran, zubar da shi ake yi. Da haka waɗannan ƙungiyoyi sai su ɗauki wannan abinci su kai shi wannan ofishi nasu, sai talakawa su zo su rinƙa yin layi, suna zuwa da kwanukan sun yi rijista. Kai inda aka ci gaba, hatta kwanukan ma ta ƙauye ake musu. Ga cin abincin sai a gyara shi, a kyautata shi, ana ciyar da su. Wallahi haka suke inda suka ci gaba. Amma mu nan yanzu ku tambayi hotel hotel ɗinmu da muke da su, yaya suke da abincinsu idan sun gama? Kuma dole ne abincin ya saura, banda waɗanda watakila ana yin yanzu in kana da buƙata sai a ɗan dafa maka, ka jira minti 15 a dafa maka. To akwai wanda ba su da wannan tsarin, yaya suke yi? Yana da kyau mu samar da wannan tsarin don mu kashe almubazzaranci da ke gudana a tsakaninmu, ya ku ƴan uwana. Allah ya ce ku kiyaye, Allah baya son masu almubazzaranci. Ku ci ku sha, wala tusrifu, wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Almubazzaranci da wuce gona da iri cuta ne mai kisa, rashin lafiya ne mai lalata jikin ɗan adam.
Kuma yana hana mutum ci gaba, yana kuma sa maka asarar dukiya, sannan kuma zai sa maka sababi ne da zaka faɗa cikin halaka da fushin Allah. Da yawa wallahi ɗagawa da girman kai da nuna isa yakan kama mutum ta dalilin at-tabzir, almubazzaranci da wuce gona da iri da yake akan suturarsa, sai ya ji yafi kowa, akan abincin gidansa sai ya ji yafi kowa, sai girman kai ya ɗauke shi. Iyalin sai su rinka wani tasarrufi, ya riga ya saba musu ga yadda yake, wani abincin ma suna ganin kaskanci ne su ci shi, amma bai yarda rayuwa tana canjawa ba. Nawa nawa ne Allah ya ba su ya karɓe, da lafiyarsu ba mutuwa suka yi ba, sun murza kuɗi, sun irga kuɗi, ba abin da ba su yi da kuɗi ba, amma yau sun waye gari babu kuɗin. Kakka yaudari kanka, wayanka ba shi ke riƙe maka kuɗinka ba, dabararka ba shi ke mallake maka abin da kake da shi ba. Wani ya fi ka kadara, ya fi ka kuɗi, ya fi ka shaguna, ya fi ka motoci, ya fi ka gonaki, ya fi ka kaza, amma wallahi Allah ya karɓe. Suna nan kuma da yawa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. So ya kamata mu sani cewa yin almubazzaranci bin wata hanya ce wacce take ba ta daidai ba, wuce gona da iri ne da zurfafawa a tsabar sha'awa da son rayuwar duniya. Kuma ɗabi'a ce wadda Allah baya so, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so, hankali kubutacce bai yarda da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da malamai sun yi magana akan ingancinsa, amma ma'anarsa mai kyau ce, ya ga Sa'ad yana alwala yana wuce gona da iri a wajen alwalan, yana zubar da ruwa da yawa. Yace kai kar kai almubazzaranci. Sa'ad ya ce yanzu har a cikin alwala ma ya manzon Allah? Ya ce ƙwarai kuwa, ko da a kogi ku kake, a kogi ruwa mai gudana, an hana idan za ka yi alwala ka wuce gona da iri, kai ta zubar da ruwa. Dan Allah yanzu ka je ka duba a banɗakunan yanda muke zubar da ruwa. Kwanan nan muka yashe wannan banɗakin nan, ruwan alwala duk shi ya cika mana. Wallahi duro ya fi 100 da wani abu aka cire, ruwa ne kurin a ciki kawai. Mutum ya zo zai alwala sai ya saki famfo kawai har insha Allahu. Ka gwada alwalarka, ka ɗauki bokiti ko kwano wata rana ka gwada, in za ka yi alwala, ka yi alwalar ka buɗe kan famfon yadda ka saba, ka yi alwala a cikin bokiti, ka ga ruwan da kake zubarwa. Ina jin watakila kullum kana yin alwala ɗaya, kana yin alwala da ruwan da inda za a auna shi a roba ne ya fi ruwan ₦200. Wani fiye wata ɗaya ba ya iya alwala da shi. Shi yasa inda aka ci gaba hatta famfunan za ga an yi su wanda in ka murɗa ɗaya ya zo, kana sakin sa zai koma, saboda ba a son zubar da ruwa. Amma ka je wuraren alwalan mu ka ga yadda muke zubar da ruwa. Wankan mu yayi muke yi, hatta ruwa an hana. Ruwa abu ne mai tsada, min muqawimatin haya. Ka tambayi waɗanda suke wahalar ruwa, za su gaya maka yaya ruwa yake. Kada Allah ya jarrabe ka da matsalar ruwa a gidanka ko a garinka ko a ofishinka ko a ma'aikatarka ko kuma inda kake. So mu ji tsoron Allah, mu kyautata hatta wajen alwala ɗin. ‘Yan uwana musulmi, mu daina tozartar da dukiyarmu akan abin da ba shi da amfani. Muna jefa kanmu cikin wato wannan almubazzaranci da israfi. Wala tuti'u amral musrifin, kar ku yi da'a wa lamari na masu wuce gona da iri. Qur'ani ya faɗa, alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Allah ya ambace su ya ce masu yin barna a bayan ƙasa ba sa yin gyara. Lalle wannan laifi yayi muni ƙwarai, tunda Allah ya ce masu fasadi ne. Kiyaye dukiya yana daga cikin manufofi na shari'a masu kyau. Wajibi ne dan adam ya yi wa kansa adalci, ya gode wa Allah kan ni'imar dukiya da Ubangiji ya bashi. Idan Allah ya baka albashin 100,000 ko 20,000 ko 30 ko 10 ko kaza, ka tuna akwai wanda yana neman aikin da za a bashi albashin 3,000, wallahi bai da shi. Idan Allah ya baka gidan zama, kai kaza kai kaza, ka tuna akwai wanda gaba ɗaya rayuwarsa a gidan haya yake, da shi da 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa gaba ɗaya a cikin gidan haya suke. Kai kuma Allah ya hore maka. Idan Allah ya baka abun hawa, ka tuna wani kullum a ƙafa yake tafiya, kuma wallahi ba mamaki ya fi ka matsayi a wajen Allah. Dan hawa motar ka mai tsada da ginin ka mai tsada ba shi ke nuna cewa.